Ba zan huta ba sai an nema ma wannan matan haikinta.
Duniya.
Wannan mutumin da kuke gani, ba wani ɗan
Haka a haba, wa kake da suna Voice of Arewa? Ai you made a mistake wallahi. Wannan kuskure kai, wannan ba faɗakarwa ba ce, kuma ka shiga rigimar da ba ruwanka. Mu gwagwarmayar mu ba irin rigimar na matan aure muke yi da wannan ba. Tunda magana tana kotu, kotu dole za ta fitar da mai gaskiya tsakaninsu da ita. Amma kawai ka fito kai damage, wannan fa damage ɗin sunansa kai fa a matsayinsa na security na ƙasa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda muke ɗauke da wani zazzafan update, inda ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wanda aka fi sani da Ibrahim Sinana yake mai da martani akan wani gaye wanda yake shi ma dai sananne ne haka, duk da dai ba musulmi ba ne, amma kuma yakan ce shi ma irin ɗan gwagwarmaya ne, kuma yakan shiga wasu abubuwa musamman da suke da alaƙa da arewa da dai wasu abubuwa da yayi haka wanda suka shafi al'umma. To, a nan gurin za ku ga inda wata takaddama ta faru tsakanin wannan guy ɗin da shi wannan da Ibrahim Sinana, ta inda akwai wata matar police inda suka samu saɓani da mijinta, inda har ta kai ga wani karaya ya bayyana a hannunta, inda shi wannan ya fito yana wasu maganganu akan cewa mijin natan shi kaza kaza, ya zalunce ta, ya cuce ta, ba za su yadda ba, waye dai sauran maganganu. Inda shi kuma Ibrahim Sinana yake cewa haba, hakan kuskure ne, me yasa zai tsoma baki a abin da ya shafi rigiman mata da miji? Kuma shi abin da ya samu labari ta ɓangare ɗaya ne ya samu labari, wato ɓangaren matar, bai kuma bibiya ya ji ta ɓangaren mijin me kaza kaza da ya shafi wannan matsalar ba. Inda dai akwai maganganu da dama ta yadda idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyon za ku ji gaba ɗaya duk yadda abin ya kaya. So idan wannan shi ne shigowanka na farko wannan shafi namu mai albarka, please ku danna mana subscribe. Idan kun yi subscribing kuma, to kuma na share wannan bidiyo, kuma na like akan shi domin saƙon kai inda ake buƙata. Ku biyo mu cikin bidiyon domin gani da kuma sauraron abin da ke faruwa, sannan sai mu biyo da wani ƙarin bayani ta yi ƙila wanda ba mu zo da shi a cikin bidiyon nan ba, amma za mu ƙara muku bayani da baki ta yadda za ku fahimtar yadda abin ya faru gaba ɗaya fes. Muna yi muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Nema ma wannan matan haikinta.
Duniya.
Wannan mutumin da kuke gani, ba wani ɗan iskan police kamar shi. Wannan mutumin da kuke gani sunansa Ibrahim Ali. Mutumin nan yana da yara guda bakwai da wannan matan. Ku gan inda ya wulakar da wannan matan da yaran. Ba na yawan fitowa ina maganan a wannan iyalai. Amma wannan cin mutuncin da aka mama wannan matan, to wallahi da mu bi wannan case din matan nan har ƙarshen ta. Kuma 'yan police, polisawa da sojoji da sauransu da kuke zaluntar matanku, kuke cin amanansu, mun fito za mu tsaya kan kowane case wanda aka kawo mana. Bari a muku bayani akan abun da aka mama wannan matan.
Kuna jin sa.
Lokacin azumi ya kawo mutanen ya gaya ma matan wai baya son ta, kuma ya mata saki na uku. Ya ma matan saki na uku.
To jama'a, assalamu alaikum. Kuna jin wannan bawan Allah fa. To kai bawan Allah nan da kake kiran kanka United Voice of Arewa, you made a mistake. Wallahi kai mistake. Wa ya gaya ma ana shiga tsakanin miji da mata, ballantana har sun haihu? Haihuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ka fito kana kiran bawan Allah ɗan iska, babu ɗan iskan police kamar sa. Haba, ina tunanin ka ya tafi? An zo an gaya ma abin da ya faru. Size ɗin matan nan sun zo sun gaya ma abin da ya faru. To in kana da tunani kai kuma sai ka binciki size ɗin mijin, ka ji me yake faruwa. Shin da gaske ne abin da ya faru haka ne ko ba haka ba ne? Ka kai mai hankali sai ka auna, tunda kana da hankali sai ka auna, dole zaka samu a maganganun da kowa zai faɗa, zaka gane mai gaskiya da mara gaskiya a cikin su. Ka zo kana cewa da bawan Allah babu ɗan iska kamar sa, ka kafa hotonsa, ka faɗi sunansa, duk inda damejin yake ka yi damejin ɗinsa, ka gama bata shi.
Gaskiya ba ƙaramin kuskure kai ba, kamar yadda ka ce ba za ka bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Muna so mu faɗakar da kai ne ta hanyar fuskar diflomasiya, domin kai ma muna fuskanta kana ɗan ƙoƙari sometimes ta wani ɓangaren, amma this time around wannan ɓangaren ka yi mistake babba. Wannan bawan Allah police ɗin nan ni ban san shi ba, kuma shi ma bai bana tunanin ya sani, amma abin da kai ne kawai na ga kuskure ne ƙarara, kuskure ne ƙarara. Me alaƙar ka da matarsa da 'ya'yansa da zaka fito ka kafe 'ya'yansa fa na sunna da ya haifa su ka kafa ubansu kana zaki? Eh, kar ka ga suna ɓangaren uwarsu sun take side, wallahi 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 sai sun juyo sun nemi babansu. Da uba ake ado ba da riga ba. Bari in gaya ma, ba wai ina goyon bayansa ba ne, amma ina son kai ka gane cewa duk abin da in yi ilbamin to ka yi bincike a kai. Amma fitowa bidiya ka faɗi sunan mutum kuma yana police, yana security na ƙasa, ka faɗi sunansa, ka faɗi, ka kira shi ɗan iska. Habba habba habba, wa kake da suna Voice of Arewa? Ai you made a mistake wallahi. Wannan kuskure kai, wannan ba faɗakarwa ba ce, kuma ka shiga rigimar da ba ruwanka. Mu gwagwarmayar mu ba irin rigimar na matan aure muke da wannan ba. Tunda magana tana kotu, kotu dole za ta fitar da mai gaskiya tsakaninsu da ita. Amma kawai ka fito kai damage, wannan fa damage ɗin sunansa kai fa a matsayinsa na security na ƙasa, wallahi ka bata shi, ba ƙaramin bata kai mai ba. In yi claiming damage akan ka, wallahi tallahi you are not going anywhere. Ina aka taba haka? Eh, wannan kuskure ne. Ni sai fama nake da jan hulan nan, bari uba su ba san ma ina yi ba ma wannan jan hulas. Muna ƙananan da muke ba mu iya zuwa gidan gwamnati ba, gashi na mu sun ma manta da mu wannan jajayen hulan nan. Wallahi tallahi very soon na kusa tsige jan hulan nan, saboda akwai limit ɗin da za a kai, saboda mu ba mu iya zuwa gidan gwamnati ba, nema suke siyar da mu. Kada shiga wani topic ɗin, zan yi wannan daga baya. United Voice of Arewa, ka gaggauta neman mutumin nan, ka nemi yafiyarsa in kana da hankali. Ba wai na ce ma dole ba, in kana da tunani ka je kai tunani, ka zauna ka ji maganganuna, ka ji maganganuna a kunnanka, sannan sai ka je ka san me za ka yi. Wannan shine shawarar da zan baka in ka kiyaye, amma in kuma ka ki, to in kunne ya ji jiki ya tsira. Na farko dai mutumin nan police ne, ka ce mai Ibrahim Ali yake ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda yake ka neme shi. Kuma na biyu, ka shiga sabgar da ba ruwanka. First of all ma zan tambaye ka, kana da aure? To in ka ce mun baka da aure, kaga kuskure na ɗaya kenan. Na biyu, musulmi ne kai? In ka ce mun musulmi ba musulmi ba ne kai, to ka ji kuskure na biyu kenan. Saboda ka daina shiga sabgar da baka santa ba. Sai mai aure shi ya san sabga aure, shi ya san me yake faruwa. Amma magana ta gaskiya kuma, sai musulmi shi ya san darajar irin wannan abubuwan. Abin da yasa duk bidiyoyin da kake, ni ina yawan ganin ka, ina crossing ɗinka, wani sa'in kana, wani sa'in ka burge ni, wani sa'in kuma kawai in saurare ka. Amma abin da yasa ka sa kaga mun shigo wannan chapters, saboda abu ne ya ratsa ta sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mu kuma duk abin da ya ratsa ta sunnan Annabi, in dai da Annabi a ciki, to sai mun sa kan wallahi, ko ana so ko ba a so. Mu da mun saba shan zagi akan fiyayyen halitta, to ba ma shakkar in dai akan Annabi ne, to sai mun fito mun yi magana wallahi. To saboda haka ka je ka yi tunanin akan maganganun da na gaya ma. In kana da aure to, in kuma musulmi ne kai to, amma duk da haka ka shiga issue n da ba ruwanka. Wannan family issue ne, bai kamata ku ɗauka kuna ta gwagwarmaya kuna ta zagayawa da shi ba. Wannan bai kamata ma a ce an yi wannan maganganun a cikin social media ba.
Billahi lazi ba su rabu ba. Na rantse ma da Allah ba su rabu ba. Ba don komai ba, wannan sojojin da suka haifa wallahi guda bakwai ba su rabu ba. Duk maza ne na gani fa. Duk maza aka haifa fa. Wallahi tallahi, kaga bidiyon da kai, wata ran sai yaran sun tsinewa saboda ka bata babansu. Wannan muna gaya ma ne a matsayinka na namiji, namiji, kai namiji ne namiji. Ina baka shawara ne, ina yawan ganin ka a TikTok. Kana bayani, kana ƙoƙarin gwagwarmaya. To gwagwarmaya ba haka take ba. In kuma gwagwarmaya ta koma ta matan miji, mata da miji kuma ai mun zama gwagwa kenan. Ba gwagwarmaya muke yi ba kenan. Ai mata, tsakanin mata da miji ba irin wannan lamari yakan, ai sai ba saurin shigowa ake media a faɗe ta ba. Sai ka bi, ka bi, ka bi, ka bi, ka ga abun no go, no go, ɗaya ya zalunta ɗaya, sai ka fito ka fasa. Amma kawai daga baka labari ka fito kana zazzagin bawan Allah, kana ɓata shi a matsayinsa na police, kana ci mai mutunci. To idan duk maganganun da ka faɗa ba haka ba ne ba, ya za ka yi kenan? To kaga kai kuskure. Kuma wallahi in yi claiming ka ɓata mai suna, wallahi babu inda za ka ji, wallahi ka ji na gaya ma. Saboda haka as long as in dai da gaske kake, in dai gwagwarmayar taka ta gaske ce, to ka yi bincike. Lokacin da ta zo ta same ka ta baka labarin nan, sai ka nemi mijin. In ka tashi ba da labari, sai ka ce to ga abin da ya faru, ɓangaren matar ga abin da ta ce, ɓangaren mijin ga abin da ya ce. To jama'a, me kuka gani? Dan Allah a cikin su waye yake da gaskiya? Sai ka ji ra'ayoyin jama'a, amma ba ra'ayinka kai kaɗai ka fito kana zagin bawan Allah ba. Wannan zagin da kai kuskure kai. Don't call him ɗan iska. Ka ce duk Nigerian police ba ɗan iska kamar sa. Wallahi ƙarya ne. Sometimes mutane kukan fito wai ku ce ku masu gaskiya. Kaga mutum ya fito ya kafa kyamara, ni gaskiya ce zan faɗa don bana jin tsoron kowa, kuma matsoracin ne. Duk wanda ka ji ya ce ni gaskiya zan faɗa bana jin tsoron kowa, matsoraci ne. Allah, to ƙarya kake ka ce baka jin tsoron kowa, ƙarya kake. Da an ritsa ka zaka ga ka fara. Yanzu nan aka ce wani mai kunnen kashi wanda yake zagin, ba wanda baya zagi, amma da police suka kama shi, ya zagi IG, ya zagi soja, da police suka kama sai gashi yana ba da haƙuri. To duk irin irin haka kuke. Ka ji mace ta fito, mu gaskiya sai mun faɗa, kuma ƙarya ne. Waye waye ka dai kiyaye, na baka shawarar nan kyauta wallahi. Allah ya sa mu ga dace.
To alhamdulillah, masha Allah. A wannan kenan, wannan shine a taƙaice ɗan abin da muke ɗauke da shi akan wannan tattaunawan, sai kuma mun ƙara bibiya mun zo muku da wani sabo. So ɗan lokacin da za mu yi akan wannan shine maganar da shi Ibrahim Sinana yake akan wannan bawan Allah wanda yake ƙoƙarin ganin ya taimaka wa matan, amma kuma sai biyo irin wannan siga da ya biyo. To magana ta gaskiya, shawaran da shi Ibrahim Sinana ya bashi shawara ce mai kyau. So dai abin da yake da alaƙa da ma'aurata, wasu ma ba su da 'ya'ya amma sai ka sha mamaki. To na ga wanda kuma suna da 'ya'ya aƙalla har guda bakwai, kuma bugu da ƙari ma 'ya'yan nan ka duba yadda yake nuna cewa 'ya'yan nan fa maza sun fi yawa a ciki. To kuma kai kana ƙoƙarin ka zo ka yi wani bayani wanda kake nuna kaman dan an ce sun yi rabuwa saki uku ko wani abu irin wannan, kake ganin kaman cewa ai sun rabu kwata-kwata, irin kaman watan har abada shi kenan kowa kama gaban shi. Magana ta gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk yadda suka kai ga rabuwa, duk yadda suka kai ga samun saɓani, to 'ya'ya bakwai fa ba wasa ba. Dole ne su yaran kullum suna girma, suna ƙara fahimtar rayuwa, kuma za su yi ta ƙoƙari wajen su ga sun shawo kan samun daidaito tsakanin iyayensu ne. Ba za su taɓa so a ce yau gashi wani mishkila ya zo ya faru ga guda ɗaya daga cikin iyayen nasu ba, in ma ta ɓangaren ita uwar ko ta ɓangaren shi uban. Za su zo ya zama ko da akwai saɓani na rabuwa ya tabbata har abada a tsakaninsu, to amma za su yi duk yadda za su yi su ga cewa ba gaba, ba faɗa, wannan abun da aka samu aka yi na wannan lokacin ya wuce Har abada ya wuce. To amma yanzu a matsayin social media, idan ka zo ka bayyana abu irin haka, to matsalar social media duk mun daɗewa bidiyon ka yana nan. Dan ko da kai ka goge shi a shafin ka, za ka samu wani bidiyon ya cire shi ya ɗora shi a wani shafin. Kai ni matsala na ma da social media shine za ka ga an yi wani abu kamar bai bayyana sosai ba. Wani abun sai an ɗauki shekaru masu yawan gaske, kai ka ɗauka ma sanda kai ba a damu da kai ba, ko ba a gan shi ba, ko babu shi yanzu. To wallahi da wani abu mai ƙarfi ya zo akan wani abu, sai ka ɗauka yanzun nan kake yin wannan abu ko kuma yanzu kai wannan abu. Yadda za a riƙa fito da shi ana yaɗa shi ana yamuɗiɗi da shi. To wallahi shine kaɗan daga cikin matsalar social media. Shi yasa kullum masana social media ɗin sukan yi ƙoƙari wajen dawo hankalin masu sakin jiki da yawa a social media suna abin da suka ga dama, kan cewa su sani fa idan a yanzu suna sakin jiki suna duk abin da suka ga dama, to wata rana za su yi zuwa su yi nadaman hakan. Domin abu a social media bai cika wucewa ba. Abu a social media bai cika wucewa ba. Kuma idan ma mutum bai mutu da wuri ba, to akwai tsufa. Wata ran za ka ga gashi yanzu in kana da ƙuruciya kake yin wasu abubuwan, to ka kai wani mataki na shekaru, wannan son samu ne ba za ka so a ce wannan abun da kai na wancan lokacin yana yawo a social media ba. Shi yasa hatta abin da ya shafi abu wanda yake ba mai kyau ba na saɓo, har a gurin Allah wanda aka yi shi a cikin sirri, aka sirranta aka ɓoye, Allah ya fi yafe shi kuma ya mai da shi ba komai ba, kuma ya karɓi bawa hannu biyu matuƙar bawan ya koma zuwa ga Allah ɗin. Akan abin da aka zo ana mujahara, wata ana fito na fito da shi a social media. Sannan yanzu wannan issue akan aure ne. Issue akan aure fa ba ɗan ƙaramin al'amari ba ne fa. Wasu mutanen ba sa ganewa, amma al'amari da ya shafi aure ba ɗan ƙaramin al'amari ba ne. Irin wannan misalan ni na gansu da yawa. Ma'aurata za ka sha mamaki. Za su yi faɗan, za a yi kaza, za a yi kaza, amma wallahi daga ƙarshe sai ka sha mamaki wani abin da za su maka. Shi yasa za ka ga wasu wani lokacin ba idan har an samu rabon da ya kai saki uku ya shiga, to wasu ba kai zuciya nesa ba sai ga sun zaga a tsakaninsu suna aikata abin da ba shi ne ba. Saboda duk wata hanya da za su biyo wajen su gyara tsakaninsu ɗin a cigaba da zamantakewa irin daɗin, hanyar ta riga ta toshe a addinance, to sai ga sun ko riƙa fitowa ta bayan fage ta inda bai kamata ba. Ko kuma misali wasu matan za ka ga sun yi ƙoƙari sun je kamar sun yi aure, suna ganin sun an wuce wannan gurin, amma lissafin su yana nan akan su dawo su ɗora daga inda suka tsaya a gidajen mazajensu na farko ɗin nan inda suka tara 'ya'yansu. Za ka ga mace ta zo ta samu matsala da mijinta, an yi rabuwa wanda ba dawowa, amma daga ƙarshe sai ta je ta yi wani auren. Duk yadda za ta yi ta je ta yi ƙoƙarin kashe wannan auren, ta ƙi yadda ta haihu, musamman irin wannan lokaci da dama haihuwa akwai hanyoyi na tsayar da ita da yawa. Kaga daga ƙarshe duk yadda za ta yi sai ta dawo gidan wannan tsohon mijin nata, ta ci gaba da rayuwa da shi. Saboda mene? Sun riga sun tara 'ya'ya. To al'amari da ya shafi ma'aurata, wannan shawara da shi Ibrahim Sinana ya bayar wa wannan bawan Allah ba wai wa shi kaɗai ba ne. Abu ne ga duk mai hankali ya kamata ya ɗauka ya amfani da shi. Saboda dama ita hikima ɓataccen kayan mumini ne. Ma'ana dai kai mutum ne, kai ko ba mumini ba ne kai, to ya kamata ka zama mai hikima. A duk lokacin da ka ji an ce kaza kaza ne, kuma ka auna ka ga abun nan wanda ake yi da shi bai shafe ka ba, amma kai ma kana da alaƙa da abun zai maka amfani, to ɗauka za ka yi kawai. Da haka ita wannan nasiha da jan hankali da shi Ibrahim Sinana yi ma wannan mutum, a zahirin gaskiya ba wai iya shi kaɗai ya ma ba, wa mu duka ya ma, mu masu kallo da sauraro, wa mu duka ya ma wannan nasiha kuma ya ja ma wannan hankali. Ni kaina da nake dogon wannan sharhi akan wannan bidiyo, ina yi ne ba don komai ba, domin mahimmancin abin da na tsinta a cikin kalaman nashi. Abu ne mai mahimmanci. Kuma an ka lura shi Ibrahim Sinana ba wai yaro ba ne, sun ga jiya sun ga yau. Na farko dai iyalan nan yana da su, kuma 'ya'yan nan yana da su. Al'amari na aure ya san abubuwa da yawa. Don misali inda ke ce masa ta yi ƙila shi bai da aure, to idan bai da aure bai san experience na aure ba, duk yadda yake da ƙwarewa kan sanayya da yake da alaƙa da aure na farko kenan.
Sannan ta yi ba musulmi ba ne. To duk yadda yake in ba musulmi ba ne, shi bai san wasu abubuwa da ƙa'idoji da sharuɗa irin na auratayya tsakanin musulmai ba. To amma duk wannan ba shi ba ne. Shi abu na ya kamata ko kyautawa, ko kana da aure ko baka da shi, ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba, akwai abun da ya game gari na kyautatawa. Duk wani abu na kyautatawa ne kawai ka san kyautawa ne. Duk wani abu kuma ba na kyautawa ba ne, ka san ba na kyautawa ba ne. Sai dai kawai akwai wani abu da akan ce idan ka san kaza, ka san kaza, ka haɗa kaza da kaza, to za ka fi zamowa a ala, wato mafi ɗaukaka da sanin wannan abu. To wannan dai shine kamar abin da nake experiences a maganar nashi. Ba wai ko yana masa gorin a ƙila ko shi ba musulmi ba ne kar ya shigo cikin al'amarin musulmai, ko kuma shi bai da aure kar ya shiga al'amarin masu aure, ba haka ba ne. A'a, akwai abin da za ka fi fahimta idan aka ce kana ɓangaren abun. In ko baka ɓangaren abun, to matuƙar baka yi bincike mai kyau akan al'amarin ba, to za ka ji kunya kuma ƙarshe ka zamto kai ne a ƙasa. To da wannan dai za mu ce muku Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Muna yi muku fatan alkhairi kuma da.